Yana kina ta fara'a sai ka ce kin samu kyautar wani abu.
Kai dai bari kawai, ai ina gasa wa 'yan ofis ɗin ma'aya a hannu.
Da me kenan?
Domin kada kwalliya mana, ai idan suka gani kar ka so ka ga yadda suke layi su tsaya suna kallo na.
Yanzu ke ina matsayin mijinki ba za ki zo ki buɗe baki kina ga mun wani wai wai wasu sun ci karo a ofis ɗinku saboda suna kallon ki.
To ni ai ban ga laifinsu ba.
Haka ma za ki ce?
Saboda idan ba su yabe ni ba, ta ya zan gane ina da kyau?
Ki ci gaba da wanka, ki ci gaba da watsa ruwa, ki ci gaba da shiga ki yanda kike so. Allah ne ya baki, wallahi ba wani ba.
It is not lack of love, but lack of friendship that makes unhappy marriages. Neither a man nor a woman is perfect or complete without the other.
Tun da aka ɗaura mana aure da kai, baka taɓa yaban kwalliyata ba. Na shafa, na goga, na murza, na zizara, amma baka taɓa kallo ka ce na kyau ba ko sau ɗaya.
Ban ga laifinki ba, laifina ne. Addini yadda ya mana umarni, ya kamata mu auri mace wadda take da ilimi na addini da kuma tarbiyya, ba irin ki ba. Bai kamata mutum ya bi wayewa da zamananci wajen zaɓen matar da zai aura ba. Inda ne kuskure kenan.
Wannan lissafe-lissafen duk kai ka san su.
Ya kamata wannan magana ta fito daga bakin ki?
Mai Kwai Movies returns with Dr. Halima.
Wato ke har tura hotunan kike a social media ko?
Tsofaffin hotuna na ne.
Yanzu wannan ba ɗazu kika tura shi ba, gashi nan wani "Good morning my people", gashi nan har wani comment ake miki, ke kuma kina wani dariya kina godiya.
To ai babu laifi, yabo na fa suka yi. Suka yabi kwalliyata da tsaftata da kyan da Allah ya min. To ni da na gode musu.
Amma jiya da aka kin manta ke mata aure ce ko?
To me yake nufi? So yake dukkan nan da Allah ya miki kar ki ƙara da wanka kenan?
Ka san ai mai son ka shine yake banka.
She feels she's got class and charm, but he never appreciates. And one day, a sad incident occurs which changed their destiny. Dr. Halima. What happened and how is it resolved? Find out in Dr. Halima.
Halima, bai kamata a ce kina shiga wadda bata dace da tsarin addinin Islama ba.
Nan babu wanda zai ce ya taɓa ganin tsiraici na ai.
Matsalar tsufa kenan. Har ya gama aure aurensa bai sami kamar ki ba. Ni kaina yanzu idan na kalle ki na tuna abin da na ajiye a gida, wallahi sai in ji kamar zan dora hannu akan kwarma ihun fashe da kuka saboda bakin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An Abubakar A.S. Mekwai movie and introducing Maryam Isa Abubakar as Dr. Halima. Story by Hussein Ali Muhammad, screenplay by Yakub M. Kumo, produced by Abdulaziz Dansamo, and directed by Abubakar A.S. Mekwai.
Ki dan tashi mana in ganki.
Kar fa ka manta cewar ni matar aure ce.
Kawai fa ganin ki zan fa, ni ba fa wani abu fa na ce ba fa.
To zan iya zama da yanzu ko?
Za ki iya, amma ba a sa raina ba.
Dr. Halima, coming soon.